Nazarta TV. Kundin littattafan Hausa, ku kasance da mu.
Makirci kashi na uku.
Sai da ta ƙoshi ta saki dan kanta tun ta koma baccinta bayan ta saka hannunta a baki. A hankali Ummu ta sake naɗe ta, sannan ta fito ta mayar da ita a raminta. Tukun ta rufe wajen tana sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Dogon falo ne zagaye da saitin kujeru na alfarma, wanda ko kallo ɗaya za ka yi musu kasan naira ta yi kuka da kanta. Manya-manyan mata ne zaune, kowacce ka kalla za ka tabbatar da ba ƙaramar karuwar kanta ba ce. Wajen ya yi tsit, ba ka jin maganar kowa sai maganar shugabansu. Ranta a ɓace take nuna wata mata da ke zaune kusa da Momi Jamila ta ce,
Gaskiya kina gab da barin ƙungiyar nan. A dokar ƙungiyar mu ba aure ba kuma tarayya da wani ɗa namiji, amma me zai sa ga saɓanin hakan a tattare da ke?
Kanta a ƙasa kuma cike da girmamawa ta ce, ina mai neman afuwar ki shugaba, wallahi ban san me ya hau kaina ba, amma a yi min afuwa, daga yau ba zan sake ba. A hankali ƙananun maganganu ke tashi ƙasa-ƙasa, ba akan kowa suke magana ba sai akan Momi Jamila da har take da 'ya ta cikinta. Amma su an hana su jin daɗin rayuwarsu, ga kuɗi ga komi, amma an tauye su ta wani ɓangaren. Shiru shugaba ta yi tana sauraron ƙorafe-ƙorafensu, sai da ta gama ji kaf sannan ta ɗago baƙaƙen idanuwanta ta ɗaga musu baƙin gashin da ke hannunta. Tunda ta ɗaga gashin nan kowa ya san ran shugaba ya fara dugunzuma, kuma yana nuni da cewa maganar da za ta yi mai muhimmanci ce. Tsit wajen yi, wasu na harare-hararen junansu saboda wani dalilinsu na can mara tushe. Kai tsaye sunan Momi Jamila shugaba ta ambata cikin fushi. Miƙewa Momi Jamila ta yi tsaye kanta a ƙasa ta ce, na amsa kiran shugaba. Kowa a falon ya shiru yana sauraron ya ji me za ta ce ma 'yar gaban goshin nata. Murya cikin gargaɗi ta ce,
Shekara 10 da wata 8 yanzu muna abu ɗaya. Tun farko kin yi sake da har kika bari kika samu cikin ƴarki bayan kin san doka da tsarinmu na wannan ƙungiya. A dalilin sakacinki har Ummul Khair ta samu cikin jikinta da na tabbatar da fitowar cikin nan zai iya jaza miki da mu kanmu matsala mai girman gaske.
Cike da ƙwarin gwiwa Momi Jamila ta ce, tsaronki da yadda ki na tattare da ni shugaba, idona yana a kanta da duk wani motsinta. Yau kwana 5 da naƙuda ta tasar mata, amma ina mata turaren farin yajin nan naƙudar ta tsaya cak, sai nan da wata 2 tukun za ta iya sake taso mata. Kafin nan zan zuba ido sosai a kanta har sai ta yi shekarun da na ɗaukar mata za ta yi da cikin nan, kafin kuma da aika ta can wajen Mago yayi yadda zai yi da ita. Fuska ba walwala shugaba ta ce,
Wannan farin hasken da nake gani tun satin da ya wuce ba, na kasa gane menene, amma ina jin ba matsala ba ne. Inda matsala ne da Mago ya sanar da ni haka, amma ki tabbatar da Sakir bai saka ta a idon shi ba, kuma ki tabbatar da jinin haihuwa bai ɗiga ba ko kaɗan a cikin gidan. Abu na ƙarshe shine ki canza ma allonki waje dan na ga sawun hannu a kan shi.
Cikin girmamawa Momi Jamila ta ce, an gama shugaba, albarkarki da kuma tsaronki na tare da ni. Wa iyazu billah, Allah ka yi mana tsari da tsarewarka. Ɗaya bayan ɗaya shugaba ta gama jin ƙorafe-ƙorafen su tukun aka sallami kowa ya kama gaban shi. Momi Jamila na fitowa ta faɗa cikin motar ta ja ta yi gaba. Ganin yadda 'yan ƙungiyar su ke mata hassada ya sa ba ta da ƙawa ko ɗaya a cikinsu. Tana tafe a hanya tana tunanin me za ta yi ta sake ƙuntata zuciyar Ummul Khair da shi. Murmushi Momi Jamila ta yi tana karya kan motar ta zuwa wata unguwa daban. Unguwa ce sosai ta alfarma, babbar unguwa ce da ita ma sai wane da wane ke zaune a cikinta, kamar dai yadda unguwar su Momi Jamila take. Ba ruwan wani da wani, kowa rayuwar gaban shi yake, haka unguwar take. Gine-gine na zamani iya kallon kamala, wancan na wane wancan, haka ta yi ta wuce gidaje har ta je bakin wani katon gate ta tsaya ta danna hon. Leƙowa mai gadin ya sauke gilas ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, barka dai Sale. Baki wangama wanda aka kira da Sale ya juya da gudu ya buɗe mata gate. Yana ta ɗoki da murnar ganinta. Sai ta daidaita fakin a babbar harabar gidan sannan ta ɗauko gyalenta da ke a gefe ta yafa shi tukun ta fito. Cikin fara'a da sanaya suka gaisa da Sale. Tanke ta cire a jakarta ta miƙa mishi tana tambayar shi da mutanen gidan na nan. Baki washe Sale ya ce, yau da sassafe suka dawo ƙasar, jikin Hajiya ya ƙi daɗi sam har yanzu. Ita ma ɗinta ne ya canza, fuska cike da tausayi ta ce, sai haƙuri abubuwan, bari in ƙarasa ciki. Tana juyawa ta maye gurbin damuwar fuskarta da wannan murmushin nata mai wahalar ganewa. Da sallama ta shiga tankameman falon da ya gama gajiya da haɗuwa. Daidai nan ɗan matashin yaron da bai wuce shekara 12 ba ya fito kicin ɗauke da ɗan ƙaramin filet a hannun shi. Tunda Imtiyaz ya fito ya ganta, jiya ya kamar bai ganta ba, ya ɗauke kai da niyyar haurawa sama. Da sauri Momi Jamila ta ce, Imtiyaz ba magana? Ina mutanen gidan ne? Ko kallon inda take bai yi ba ya wuce.
Suna sama, ki shiga. Duk da yadda Imtiyaz ya amsa mata, bata yadda murmushin fuskar ta ya ɓace mata ba. Kanta tsaye ta haura saman da ya ce, tunda ba ta da shamaki a gidan, duk inda ɗan gidan ke da damar shiga ita ma tana da wannan damar. Dattijuwar tsohuwa ce zaune a kan rug mai taushin gaske, ga filos na alfarma zagaye da ita. Ɗaya a ta wajen ƙafarta, ɗaya kuma ta ɗora gwiwar hannunta a kai tana kurɓar baƙin shayin da Imtiyaz ya haɗo mata. Ta ji sallamar Momi Jamila. Cike da fara'a dattijuwar nan ta aje kofin hannunta tana buɗe shi. Murya cike da farin ciki ta ce, "Lale marhaban da Jamila mutuniyar kirki." Sosai Momi Jamila ke fara'a, da saurinta ta ƙarasa wajen matar ta rungume ta kam a jikinta tana faɗin, "Na yi kewarki Anna." Anna ta ce, "Ni ma na yi kewarki Jamila, yanzu sam haɗuwa ta yi wahala Jamila. Yaushe a gari?" Gyara zama Momi Jamila ta yi cikin ladabi take gaisar da Anna da ke ta fara'ar ganin Momi Jamila. Imtiyaz na gefe yana cin magani. Shi tunda Allah ya sa ya yi wayo ya ga matan nan, ya ji bata kwanta mishi ba sam a ran shi. Ya ƙi jinin ganin yadda Anna ke mata wani haba-haba. Cike da kulawa Anna ta kalli Imtiyaz da ya ƙure TV da ido. Sam ba fa gane abin da ake yi a ciki yake ba. Kawai dai baya so ya ɗaga kai yayi ido biyu da Momi Jamila. Ta ce, "Je ka kawo mu antinka ruwa." Ko amsa bai yi bai tashi fu ya fice a falon. Kallon Momi Jamila Anna ta yi ta ce, "Ɗazu da safe muka dawo ƙasar, shi yasa duk masu aikin basa nan." Cike da kulawa Momi Jamila ta ce, "Ba dai har yanzu jikin bane Anna?" Murmushi wanda ya fi kuka ciwo Anna ta yi ta ce, "Alhamdulillah ma za mu ce a haka. Amma na kasa cire tunanin Ummul Khair a cikin raina Jamila. Da idona na ga gawarta, amma a cikin zuciyata na kasa yarda da cewa gawar Ummul Khair na gani." Nan da nan hawayen Anna ya ɓalle ta ci gaba da, "Na sha mafarki da Khairi. Ina yawan ganinta a cikin mawuyacin hali Jamila. Kullum kuka take akan nan taimake ta. Addu'a nake Ubangiji ya daina nuna min ita a mafarkina. Na yi ɗawafi, na roƙi Ubangiji, amma abu ɗayan nan yana nan." Muryar Momi Jamila a matuƙar sanye ta ce, "Ki haƙuri Anna, dukkan mai rai mamaci ne. Kuma mun san mutuwa ba ƙarya ba ce, tabbas Ummul Khair ta mutu, sai dai mu raka ta da addu'a." Murmushi Anna ta yi ta ce, "Haka ne Jamila, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya, ke kuma Allah ya fito miki da wani mijinki ya aure. Ai ya ci a ce ke ma kin sake wani auren." Sun koyar da kanta ta yi tana ɗan murmushi. Sun jima suna fira sosai kafin daga bisani Momi Jamila ta yi ma Anna sallama ta tafi bayan Anna ta cika ta da su dabino da ruwan Zamzam. Tun da ta shiga mota ta kunna bidiyon da ta yi ma Anna a fakaice tana kallo tana kwasar dariya. Saving shi ta yi tukun ta nufi gida. Mardiya na cikin toilet Ummu ta ciro Ismat ta zauna tana bata nono. Bata jima da zama ba kawai ta ji gabanta na dukan uku uku. Da sauri ta cire Ismat daga nonon ta sake naɗe ta ta mayar da ita ma'adanarta daidai ta ajiye ta a daidai lokacin Momi Jamila ta banko ƙofar ɗakin da ƙarfi. Kallo ɗaya Ummu ta yi ma Momi Jamila ta sunkuyar da kanta ƙas. San ba za ta iya jure ganin fuskar ta ba saboda mugayen ƙahon da take gani a goshinta masu kaifi da tsini. Murmushin fuskar ta na nan kamar ko da yaushe. Takowa ta cikin ɗakin cike da nuna isa, bin ko ina da kallo ta tana nazarin ɗakin. Karkacewa gefe ta yi ta tsirtar da yawu tana ɗan kare hancinta kaɗan, can ta kwashe da dariya tana tafa hannayenta. Nuna Ummu ta yi da ta durƙushe akan gwiwarta tana kallon ƙasa ta ce, "Wai Ummul Khairi ce cikin wannan ƙarnin da ƙazantar?" Ƙara matsowa ta ta damƙi gashin Ummu da ke cikin hularta da ta fi shekaru bata ga ruwa ba. Cikin tsananin azaba Ummu ta aza hannunta akan hannun Momi Jamila. Da gayya ta sa ƙarfi ta fincike hular daga kanta. Kallon gashinta ta yi tana nuno shi, ta tuno shi a da yadda baya rabuwa da gyara, kullum cikin ƙanshi yake. Gashi kuma a yanzu da shi da na mahaukaciya mai kwana a bola ba su da maraba. Ƙara kwashewa da dariya ta yi ta ja da baya tana toshe hancinta. Murya a gadarance ta ce, "Ummul Khair 'yar ƙwalisa, kin san wani abu?" Shiru Ummu ta bata ce komai ba, ita hankalinta gaba ɗaya ba shi a kanta, tsoronta ɗaya kada Ismat ta farka ta yi wani motsin da za ta san da zamanta a wajen. Tas Momi Jamila ta gama wulaƙanta Ummu sannan ta buɗe bidiyon da ta yi ma Anna tana kuka. Da ƙarfi da yaji Momi Jamila ta sa Ummu ɗaga kanta ta kalla. Ummu na yin ido biyu da Anna jikinta ya haurawa hannunta na karkarwa ta kai za ta taɓa wayar a fusace Momi Jamila ta kai mata tokara da ƙafa. Allah ya sa Ummu ta yi baya da sauri da ba ƙaramar illa tokar za ta yi mata ba. Daga nesa Ummu ke kallon mahaifiyarta yadda take kukan mutuwarta bayan ga ta a raye. Ganin Ummu ta shagala da kallon Anna ya sa Momi Jamila kashewar ido cikin ido ta kalli Ummu, fuskarta ɗauke da murmushi ta ce, "Wallahi yarda na wulaƙanta rayuwarki na taɓar da ke a cikin sauƙi. Haka zan ci gaba da shiga jikin uwarki ita ma na ɓatar da ita bayan na yanki wani sassan jikinta na ciyar da abin kiwo na a gabanki. Daga ranar zaki gane ba komai bane ake saka ido ko a maganta akan shi. Sha sha sha."
Sosai muke kuka, kuka ne da ya ƙunshi abubuwa kala-kala. Har Momi Jamila ta juya za ta fita, ta dawo tana nuna cikin tsumman da Ummu ta yi ta ce, "Na manta ban sake gargaɗin ki ba akan wannan ciki, ki cire ranki akan ganin fitowar shi, sai dai ki haife shi a can inda makomarki za ta kasance nan gaba kaɗan. Kuma abu na ƙarshe da zan faɗa miki shine kar na kuskura na ga ƙafarki a cikin gidana daga yanzu zuwa nan da kwana 2 saboda wani dalili na." Tana gama faɗa ta juya ta banko ƙofar ta fice. Wani kuka ne ya taso ma Ummu, gaba ɗaya ta kife a wajen tana yin shi. Mardiya da ke toilet laɓe tana jin fitar Momi Jamila ta fito da sauri ta nufi Ummu da ke duƙe hannunta dafe da saitin zuciyarta tana wani kuka da gaba ɗaya jikinta jijjiga yake. A hankali Mardiya ta dafa Ummu ta ce, "Ummu, ki daina kuka, ki yi haƙuri Ummu." Kasa cewa komai Ummu ta yi sai ma rungume Mardiya da ta yi tana shafa kanta. "Mardiya, Anna tana a raye, bata mutu ba, tana can tana kukan mutuwata, bata san ina nan a ƙarƙashin makircin wadda ta yarda da ita ba. Mardiya, ina jin tsoro kar Jamila ta cutar min da Anna, tunda har ta furta to tabbas za ta iya aikata abin da ta ce." Tsuru Mardiya ta tana farfasa maganar Ummu gida-gida. Can bayan Ummu ta sake ta ta ce, "Ummu, wace ce Anna to?" Murya a dishe tsabar kukan da take yawan yi ta ce, "Mahaifiyata ce." Shiru Mardiya ta tana maimaita kalmar mahaifiyata, mahaifiya. Can dai ta ce, "Ummu, kina nufin mamanki kamar yadda ke ma kike mamana?" Gyaɗa kai Ummu ta ce, "Eh Mardiya." Suna zaune a haka kowa ya shiru, baka jin ƙarar komai tsabar yadda wajen ke tsaye. A hankali kukan Ismat ya fara tashi kaɗan kaɗan. Ummu ta yi zurfi sosai a tunanin da ta tafi. Mardiya kam kasa gasgata kunnenta ta sosai, kukan ya ƙara yau. Da gudu Mardiya ta koma bayan Ummu da san bata ji kukan ba sai da ta ji saukar Mardiya a jikinta hankalinta ya da. Cikin rawar murya Mardiya ta ce, "Ummu, karen Mami Jamila ya shigo mana ɗaki." Dafe goshi Ummu ta yi, san bata so wani mahaluki ya san da zaman Ismat ba, ciki har da Mardiya kuwa. Bata ce komai ba ta nufi ƙofa ta saka makulli, sannan ta dawo ta buɗe wardrobe ta ture buhun bakwan nan gefe, sannan ta ɗauko Ismat da ta yi kashi ta ɓata jikinta. Ummu na ciro ta, Mardiya ta ƙwalalo ido, bakinta na rawa ta ce, "Menene wannan Ummu?" Kai tsaye Ummu ta ce, "Ƙanwarki ce Mardiya." Toilet ta wuce kai tsaye, Allah ya sa da ruwan zafi, sirkawa ta yi ta ɗauraye mata jiki sannan ta ajiye zanin a gefe tukun ta fito. A yadda ta bar Mardiya a haka ta zo ta iske ta gaba ɗaya a tsorace take. Kusa da ita Ummu ta zauna bata ce mata uffan ba sai ma nono da ta ciro ta fara ba Ismat da ke ‘yan ƙananun kuka. A hankali ta matso kusa da Ummu tana leƙen fuskar Ismat da ke baƙi ƙirin da gawayi. Da sauri kuma ta mai da idonta ga cinyoyinta inda ruwa ya ɗan wanke gawayi, ta ga wajen fari fa. Ganin dai Mardiya ta tsorata ya sa Ummu kamo hannunta ta ɗora akan Ismat da ke shan nono. Ta buɗe manyan idanunta tana kallon Ummu kamar mai son gane. Wasa-wasa sai ga Mardiya kusa-kusa da Ummu tana shafa fuskar Ismat a hankali tana kallon ta. A iya rayuwar Mardiya bata taɓa ganin jariri ba, in fact ma bata taɓa ganin wata halitta ba bayan Ummu, Momi Jamila, Dadi da kuma Safiya ba. Sai masu aikin gidan daga nesa take kallon su, shi yasa abin yayi mugun bata mamaki da al'ajabi. Cikin ɗan ɗoki Mardiya ta ce, "Ummu, a ina kika samo ta wai?" Duban Mardiya ta yi ta bata labarin abin da ya faru daga sanda Safiya ta dake ta a ciki. Da sauri Mardiya ta ɗora hannunta akan cikin Ummu da take ganin shi ɗin a gaba. Murmushi Ummu ta yi ta ce, "Zannuwa ne na saka saboda tsaron lafiyar Ismat ƙanwarki." Dariya Mardiya ta yi tana maimaita sunan Ismat da Ummu ta ce, "Sunanta da daɗi Ummu, ina son ta sosai Ummu." Kallon Ismat Ummu ta yi sannan ta kalli Mardiya ta ce, "Ismat ɗinki na ƙaunar ki ke ma." Nan Ummu ta zauna ta fahimtar da Mardiya komi da komi har da ramin da ta yi ma Ismat sai da ta nuna mata. A shekarun Mardiya 10 wani abu da ba wani cikakken hankali ke gare ta ba, haka ta zauna ta yi ta kuka da ta ga yadda Ummu ta sake naɗe Ismat ta mayar da ita a wajen kwanciyarta. Murya a sanye Mardiya ta ce, "Shikenan ita a can za ta zauna Ummu?" Ummu kanta kasa daurewa ta yi, haka suka haɗu suka yi ta kuka suna tausaya ma kansu da ‘'yar ta halikar da bata san komi ba gidan Anna. Sai da Imtiyaz ya ga fitar Momi Jamila tukun ya dawo cikin falon yana wani cittin magani. Ta gefen ido Anna take kallon shi, ta san halin kayanta sarai. Banza da shi ta yi ta ci gaba da jan carbinta tana kallon TV. Waje ya samu ya zauna, ganin Anna ta yi banza da shi yasa ya ɗauki remote ya canja channel duk don ta yi magana. Ilai kuwa yana canjawa ta waigo inda yake. Ɓata rai ta ita ma ta miƙa mishi hannu ta ce, "Ba ni remote ina tunda ba kai ka siye shi ba." Ɗauke remote ɗin yayi kamar zai miƙa mata, ya danna gaba ɗaya kashe TV. Baki sake Anna ke kallon shi. Imtiyaz kam sake tamke fuska yayi sannan ya ce, "Anna, magana nake so mu yi da ke." Hannunta da ke sagal ta mayar ta yi folding su a ƙirjinta ta ce, To ubana, ina jin ka. Kafin ma MTS ya ce komi ta ɗora da, na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi, amma kafin ka ce komi bari ka ji, Jamila mutuniyar kirki ce wallahi, ba ta da matsala ko kaɗan. Lokacin da abin nan ya faru yadda muka shiga tashin hankali kusan ita ma hakan ne a wajenta. Da ƙyar da addu'a fa aka samu ta dangana. Dalilin haka ne fa yasa gaba ɗaya ta tattara ta bar garin nan kwata-kwata da zama, sai dai ta zo don a yi zumunci. San bana jin daɗin yadda kake mata wallahi, mace mai fara'a da sanin ya kamata, kwata-kwata bata ɗau duniyar da zafi ba. Ni san bana son wannan mugun halin naka na zakule-zakulen tsiya. Ta ɓata rai ta warci remote ɗin hannun shi ta kunna tibinta. Taɓe baki MTS ya yi kamar ba zai ce komi ba, can dai ya ce, wallahi sai na siya wa sheguncan na bayan layi wiwi sun tare ta sun ci min ƙaniyarta.
To, ‘yan uwa masu sauraro, haƙuri, haƙuri, sai mun sake saduwa da kashi na gaba. Taku har kullum manya. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.